Sharif, littafi na 55. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Sharif, littafin da ya samu rubutu daga Ummu Dahira, wato Nafisat Ismail Lawal, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi ko. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai ina da yake sun san su fitinannu ne ko 'yan sandan shakkar kama su suke. Sun bi sun addabi jama'ar anguwa, sai gashi yau sun haɗu da daidai su tunda har aka iya wucewa da su ba tare da an ɓata lokaci ba. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da an ce an ce ba. Hankalin su mama har ya kwanta da suka ga 'yan sanda sun wuce da su Jabir, kuma Hanif ya sake kwantar musu da hankali sosai, ya ce za a ɗauki mataki a kansu. Daga yanzu babu abin da zai sake faruwa. Mama sai godiya take masa har da hawayenta saboda farin cikin yadda ya damu da su. Sun samu wanda ma ya damu da lamarin su a yanzu. Amra ba ta son zuwa aiki, amma shi ya matsa mata ya ce shirya su tafi. Hijab kawai ta saka tunda already ta yi wankanta. Dama suna cikin karyawa ne Jabir ɗin ya zo musu da hatsaniya. Kuma duk yadda maman ta so ta ci wani abu before su tafi, amma ta ƙi ta ci domin ba ta jin daɗin jikinta saboda yadda duk ya ta firgice. Jabir ya ɗaga mata hankali sosai. Ga kukan da ta sha ba kaɗan ba, don Hanif ya matsa mata ma da ba za ta fita ba a yau, amma ba ta da yadda za ta yi tunda tana ganin girmansa ba za ta iya masa musu ba. Dole ta saka hijabi ta ɗauki jakarta suka tafi. Su kuma su Afara ƙarshe sai da ma suka zauna a gida tunda time ɗin ya ƙure musu a gida, ko sun je makaranta yanzu ba lallai ne a bar su shiga cikin aji ba. Tunda suka shiga mota suka fara tafiya, Amra ta takure jikinta ta kafa wa hanya idanuwa, ko motsi kwakwara ba ta iya yi, tsabagen ba ta cikin hayyacinta. Yayin da Hanif ke tukin a hankali, shi ma idanuwansa a kan titi, ganin shirin yayi yawa shi yasa ya dube ta yana ɗan jan numfashi. Idanuwansa ba abin da suke tuna masa sai surar jikinta yadda wanda ya gama gani a gidansu bai taɓa tunanin haka take da kyau ba sai yau. Since bai taɓa ganinta da gyale ko da ƙaramin hijab ba, ko yaushe da dogon hijabi take zuwa har ƙasa, fuskanta kaɗai zaka iya gani sai idan ta fito da hannayenta su ma ka gansu. Shi kansa yana son ya yi mata wata tambaya da ya tsaya mishi a rai saboda yadda take yawan saka baƙin hijabi. A kullum da shi take zuwa, dole yana son ya san aƙidar ta gudun samun matsala, tunda har a zuciyarsa ya amince ta zame mishi abokin rayuwa. Ganin yadda ta takure ta ƙi sakin jikinta har yanzu shi yasa ya ƙyale ta yake kiran sunanta kawai. Kallonsa ta yi da idanuwanta da suka rine suka zama ja, duk sun bi sun kumbura fuskanta. Babu fara'a. Janye idanuwa ta yi saboda jin hawaye suna son su zubo mata a lokacin. Hanif kuwa ji yayi tamkar ya rungumo ta a jikinsa ya rarrashe ta saboda yadda yake jin tsananin ƙaunarta da tausayinta a rai. Ya san tana cikin damuwa sosai kuma ya nemi hanyar da zai faranta mata ransa. Ya nemi hanyar da zai faranta ranta. Shi yasa a natse cikin kwantar da murya yake cewa, "Please Amra, ba na jin daɗin ganin ki a wannan yanayi sam, zuciyata ba ta yi min daɗi, musamman idan na kalli wannan kyakkyawan fuskar taki na ganta a cikin damuwa. Ba na jin daɗi, hankalina yana tashi." Da sauri ta kalle shi saboda jin abin da yake cewa, ko dai ba shi yake faɗar maganan ba. Sai ya sakar mata wani tattausa lallausan murmushi yake cewa, "Zan fi jin daɗi idan muna tare na riƙa ganin wannan murmushin naki mai ƙara miki kyau da haiba. Ki manta da wannan yaron, babu wanda ya isa ya sake ɗaga hannuwa ya taɓa ki in har ina tare da ke. Na yi miki wannan alƙawarin, amma sai dai." Sai yayi shiru yana cizon leɓɓa yayin da yake kallon ta cike da so da ƙauna ba kaɗan ba. Ita kuma ta kasa ɗaga kai ta sake kallon sa duk da kalaman nasa suna yi mata daɗi, wanda nan take suka so sanyaya mata zuciya tare da yaye mata damuwar da ke damunta. Shiru ta yi tana sake kasa kunne da jin zantuttukan shi. A cikin cool voice mai ratsa zuciya still da ya kira sunanta, wanda hakan ba ƙaramin faɗar mata daga baya ba. Da ƙyar ta ɗago kai ta yi mishi duba ɗaya, ta yi saurin janye idanuwa saboda kallon da yake mata, wanda take kumburarrun idanuwanta suka nitse cikin nasa. Ba za ta iya juran kallonsa ba ne saboda yanayin kallon da yake sauke mata. Dalilin da ya sa mata dukar da kanta kenan tana murmusawa a hankali a hankali. Karon farko da ya ga fuskanta da murmushi shi yasa shi ma ya sake sakin murmushi, yana ji a ransa zai yi nasara insha Allahu. "Ina son in tambaye ki akan wani abu, but kar ki yi min wata fahimta daban saboda akwai magana da za mu yi daga baya. Zan iya sanin aƙidar ki?" Shiru tai tana maimaita tambayar a ranta duk da ta fahimci me yake nufi.
Shi kuma ganin ta yi shiru kuma ta ƙi ta kalle shi, sai ya sake cewa, "I know zaki ji tambayar ta yi miki wani iri, but kawai dan naga kina yawan saka baƙin hijab ne shi yasa nake tambayar ki, saboda naga 'yan Shi'a su suke ta'ammali da baƙaƙen hijabi." Ɗago kai ta kalle shi, sai ta yi murmushi mai sauti wadda fuskar ta tuni ta washe alamar maganar tasa ya bata nishaɗi. Hannunta ta ɗaga tana yi masa bayani a washe. Dariya ya ce, "Kin san bana gane yaren nan naku na kurame. Amma very soon zan koya, ba don komai ba saboda ke. Saboda ke kaɗai ce zaki sani in koya." Ya ƙare magana cikin salo yana zuba mata idanuwa kamar zai cinye ta, tsabagen irin yadda yake so ya faranta mata rai a wannan lokaci. Da sauri ta ɗauke nata idanuwa cikin jin kunyarsa, sai dai kan ta kasa motsi sai murza hannayenta da take yi, idanuwanta na nan akan titi. "Oya, faɗa min mana, ki rubuta min text, ina son na sani." Wayanta ta ɗauka cikin jaka ta soma mishi typing. After ta gama bata tura ba, sai ta mika masa wayan ya amsa. "Ni ba 'yar Shi'a bace. It is just that it is my favorite color. I really love the black color very much. That's why ko da yaushe nake sanya baƙin hijab." Ya yi mamakin amsar nata kuma ta burge shi, shi yasa ya dube ta ce, "But anytime kalan kike sakawa, why don't you change?" Shiru kawai tai tana ci gaba da mirza yatsunta. Wai shi kuma sai ya ajiye mata wayan nata yana faɗin, "Yau ina son in faɗa miki wata magana mai muhimmanci. But sai dai kan fa zuwa anjima idan mun fito daga meeting zan neme ki domin in gaya miki wannan magana da take da muhimmanci." Kanta ta ɗaga masa, har yanzu bata kalle shi ba, idanuwanta na nan akan cikin kamfanin da suka shigo a lokacin. Shi ma bai yi magana ba har ya dakatar da mota, sannan ya leƙa backseat ya ɗauko jakarsa. Ita ma wayanta ta ɗauka tunda tana jin sanda ya ajiye. Kallonsa ta yi duk ganin yana shirin juyowa gare ta, sai ta saurin ɗauke idanuwanta a kansa ta buɗe mota da sauri ta fice. Murmushi kawai yayi yana dubanta, har a cikin zuciyarsa yake jin farin ciki a tare da ita. Yau dai dole zai bayyana mata irin tarin ƙaunar da yake mata. Ya shirya tsaf domin fuskantar ƙalubalensa. Da zaran ta amince da shi zai gabatar da ita a wurin iyayensa domin sanin wace ce ita, kuma yana da yaƙini insha Allahu za su fahimce sa. Shi yasa yake da burin zama da ita haka, kuma insha Allahu ba zai taɓa samun matsala ba daga wurin iyayensa. Har ya fito tana tsaye tana jiransa domin dai ta kasa tafiya. Sai da ya fito sannan ta zagaya side ɗinsa tana yi mishi nuni da ya bata jakarsa ta riƙe. Fahimtar hakan ya sa shi ya girgiza mata kai yana yar dariya kaɗan tare da furta, "No, ki bari kawai, ba na fata in sanya gimbiya ta irin wannan aiki mai wahala, mu je kawai zan riƙe a bata." Ya nuna mata hanya yana zuba mata murmushinsa mai kyau. Zuciyar Amra gaba ɗaya ta soma mata wani iri saboda yadda take jin gabanta yana faɗuwa a game da kallon da Hanif yake mata da kuma kalamansa, amma sai ta daure ta janye idanunta before ma ta yi gaba yana bin ta baya. Gaba ɗaya tana jin ta a takure musamman yadda ya tasa ta a gaba. Tana ji a jikinta ita yake kallo, shi yasa ta sake natsuwa sosai tana tafiyar ta a hankali gudun kar ta harɗe. Ko yadda take ji a jikinta da jin idanuwansa a kanta. Bayan sun isa ofis ɗin sun tarar da sakatare ɗinsa har ya zo ma yana nan a wurin. Yana ganin Hanif ɗin yayi saurin amsa mishi jakan nasa yana masa welcome. Ita ma Amra sai ta yi masa sannu ta wurin ɗaga masa hannuwa tana washe masa baki. Murmushi yayi ɗaga mata hannuwa before ya bi bayan Hanif ɗin da sauri suka shiga ofis ɗin a tare. Amra zama ta yi akan kujeranta tana sauke numfashi a hankali. Shiru tai tana tuna fuskar Hanif. A ranta tana mamakin kirkinsa, babban mutum da shi amma ya kasance mai taimaka mata. Bai ɗauki kansa a bakin komai ba, yana wurɗan shi, babu girman kai ko wani isa irin na masu isa ɗin babu shi a tare da shi. Gaskiya shi alheri ne a rayuwarta, tabbas ya taimaka mata sosai a rayuwa. Tana so ta yi mishi godiya akan abun da ya mata a yau. Amma ta yanke shawaran zuwa anjima in za su yi magana da ya ce za ta nuna masa godiyarta sosai. Tana nan zaune har sakatare ɗin ya fito ya taho wurinta yana yi mata dariya. Cikin faran-faran suka gaisa, duk da shi ma ba wai ya iya yaren su bane, amma suna yawan chat a waya since yawanci shine mai kula da ita kuma mataimakiyarsa ce, tare suke aiki, dole kuma akwai kyakkyawar alaƙa kenan ko? Yanzu ma aikin suka ɗaura, suna ɗan taɓa hira suna ayyukansu, duk da shi ma yake ba ta bayanai akan aikin nasu, ko ya saka wasa a ciki ma to normal ne. Ita dai sai dai kan ta murmushi ko dariya. Inda yiwuwar ma ta maida masa ma da martani sai ta yi masa typing akan waya ya karanta. Karfe 2 suke da meeting, zuwa ƙarfe 11 suka tashi a aiki. Daga nan masallaci suka wuce, kowanne su gabatar da sallah before suka yi lunch. After an dawo daga break sai suka wuce meeting.
Ƙarfe 1 fa zan ce, wai ƙarfe 11. Yau Sharif bai zo ba, dole Hanif ɗin ne yake jagorantar komai tunda hakan suke yi. Masu office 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 da aka yi meeting ɗin da su, sauran ma'aikatan kuma suna bakin aiki. Amra ita kaɗai ce a office tana faman aiki, sin sakatare tare da Hanif suna can tare a wurin meeting. Bata san da shigowarta ba saboda hankalinta na akan kwamfuta tana faman daddannawa, sai sallamanta ta ji a dab da ita. Da sauri ta ɗaga kai tana kallon matashiyar budurwa da ke dab da ita, wanda a haife ba za ta fi shekaru 19 a duniya ba. Tana sanye cikin riga da wando wanda aka ɗaura red color na abaya, sai ta yi rolling da mayafin shi. Face ɗinta babu makeup, amma ta saka red color na jan baki, ya yi raɗau ja a bakinta. Ƙafafuwanta sanye cikin black cover shoe masu ɗaukar hankali. Ta rataye handbag ɗinta tana riƙe da wayanta a hannu. Ido Amra ta zuba mata tana kallonta. Hakan ne yasa Hajar ta yatsi ne fuska tana faɗin, "Kina jin ina sallama? Ko baki amsawa ba ne?" Kanta ta girgiza mata tana sakin murmushi tare da ɗaga mata hannuwa. Hajar ta ce, "To fa, alama da kurma nake magana kenan." Kai ta ɗaga mata still da fuskanta da ɗan yalwan fara'a. Ita kuma sai ta ja tsaki tana nufan ofis ɗin Hanif ɗin ba tare da ta sake magana ba. Ko da ta shiga ta ga babu kowa, sai ta dawo tana kallon Amra tare da cewa, "Wai ke da gaske ke kurma ce? To ya aka yi aka ɗauke ki aiki tunda dai ba kya da wani amfani a nan? Ta yaya za ki yi min bayanin inda ya tafi?" Shiru Amra ta yi saboda sam kalaman Hajara ba su yi mata daɗi ba. Shi yasa ta kasa mata bayanin komai, sai kallon ta kawai da take yi. Wai Hajara ta bi ta da wani kallon kaskanci tana jan guntun tsaki, tare da ja da baya ta nemi wuri ta zauna tana harɗe kafafuwa. Ta so latsa wayanta ba tare da ta sake kallon inda Amra take ba. Ita ma dai bata sake bi ta kanta ba tunda dai ta ga ta zauna. Sai ma ta ci gaba da aikin gabanta da take har sanda masu Hanif ɗin suka dawo. Ya yi mamakin ganin Hajara a ofis ɗin nasa, cike da mamakin fuskarsa da ɗan fara'a yake cewa, "Hajara ce?" Tashi tai tana yi masa murmushi da faɗin, "Wallahi kuwa na zo nan kusa da ku ne, shine na ce to bari in zo mu gaisa. An kuma na je ofis ɗin ya Sharif aka ce min wai bai zo ba, shine na zo nan ɗin." "Okay, to mu shiga ciki." Yayi maganar yana yin gaba zuwa ofis ɗin nasa. Bayansa ta bi suka shiga ciki. After sun zauna ta gaishe shi fuskarta da murmushi har yanzu. Ya amsa yana faɗin, "A'a, ya mutanen gida, kowa dai lafiya ko? Alhamdulillah, ya aikin naku?" Kafaɗa ya ɗage yana ware hannuwansa da ‘yar dariyarsa ya ce, "Aiki da daɗi, za mu ce, amma dai kan gaskiya aiki ai duk inda kika ji aiki gaskiya ba daɗi." Dariya ta ce, "Kai yaya Hanif, da daɗin dai tunda dai gashi ma har ma ya sauya har ka wani ƙiba. Mun daɗe ba mu haɗu ba fa sai yau. Ko da yake dama ya Sharif ne yake ma zuwa, but kamar ma baka san mu ba kai kam. Har yanzu baka sake zuwa inda muke ba. Ni wallahi na rasa ma kai kan ma wani irin mutum ne baka son ziyartar mu." "To banda abunki, mai zan zo in yi? Sin ita ma matar buroda ɗin bata nan, kin ga babu abun da zai kawo ni ko?" Dan gyara zamanta ta cikin yanga cike da kwarkwasa ta ce, "Ai ba sai wajen Anti Hasina zaka zo ba. Ko wuri na ai ya kamata ka riƙa zuwa muna ɗan gaisawa tunda dai yanzu an zama ɗaya aiko." Dan waro ido yayi waje, sai dai bai ce komai ba. Ya murmushi yana ɗauke kansa a kanta. Ita kuma sai ta canza maganar da faɗin, "Amma zuwa jibi ai Anti Hasina za ta dawo. Za ka iya ganin mu a gidanku at any time. But ni dai zuwa domin ba zan yi ba. Zuwan domin ka. Ni dai zuwan domin ka zan yi. Tunda kai ba za ka iya zuwa gidanmu domin ni ba, to ni zan zo gidanku domin kai." Dubanta yake da kyau. Sai dai kan yanayin yadda take mishi wani kallo tana murmusawa, sai ya ɗauki kai yana ɗan taɓe baki da cewa, "Hajara, ai ni ba abin da zai sake kawo ni gidanku sai dai in broda shine yake da damar zuwa ba ni ba." "Haba kai kuwa, kana ƙaninsa kuma ka ce wai babu abin da zai kawo ka gidanmu? Gaskiya ban ji daɗin maganarka ba, don gani nake kamar ma baka damu da mu ba, but ni dai zan zo in duba ka saboda na san ku kun riga da kun zama ƴan uwanmu. Gaskiya bana son alaƙar mu ta tsaya a haka kawai. Ya Hanif, za mu so mu ƙulla abota ko ba don ma Anti Hasina ba." "Ayya, ni kuma bana abota da mace. Zan da iya ɗaukar ki a matsayin ƙanwata. Hakan yayi miki?" Murmushi ta yi duk da bata ji daɗin furucinsa ba, sai ta margaya kanta da faɗin, "Eh, yayi, na ji daɗi hakan ma." Shiru ya ɗan ratsa saboda ya ci gaba da aikinsa, baya son abin da zai sake sa yayi magana. Shiru ya ɗan ratsa saboda ya ci gaba da aikinsa, bai sake mata magana ba. Jin ta yi shiru kamar ruwa ya ci ta, sai ya ɗago yana kallonta. Da mamakinsa gani yayi ta zuba mishi idanuwa kamar za ta cinye shi tsabagen kallo. Amma sai kawai ya basar yana cewa, "Ba yanzu zaki tafi ba ne?" Maƙe kafaɗa ta ce, "No, ba yanzu ba. Ina son ɗan ƙara lokaci a nan muna hira. Hakan zai fi faranta min rai sosai." Shiru ya yi mata duk da yana son fahimtar me take nufi a yadda take masa kwarkwasan nan. But ba tun yau ba, Tun a ranar auren su Sharif ya soma fahimtar take-takenta wajen shige masa da yawan ta take yi da abubuwa da dama. Ya Hanif, idan ba za ka damu ba, dan Allah zan so in samu namban ka saboda mu dinga gaisawa. Kamar ba zai amsa mata ba, sai ga hakan ma kuma bai dace ba tunda ita ce ta zo wurin shi. Shi yasa ya ce mata, to me zai hana? Bari in karanto miki sai ki saving ko? Cikin jin daɗi ta soma latsa waya tana ɗan rubuta namban nashi. Ta ji daɗin yadda bai ce mata a'a ba. Sai da ma ta gama ta yi save before ma ta kalle shi ta ce, please ya Hanif, a ɗan kawo min wani abu na sha mana saboda kishi nake ji. I'm sorry, na manta ne wallahi, ga fridge can. Za ki iya ɗaukar duk abin da kike so. In ya so sai ki koma waɗancan kujerun, sai zai fi miki ɗan daɗin zama ko? Hajar ta ce, a'a, nan ma ya isa. Ni da zan tafi? Ni da zan taya ka hira? Murmushi kawai ya yi mata yana ɗaukar wayansa tare da latso namban Amra. Ya shiga ya rubuta mata saƙo yana neman ta yanzu yanzu a ofis ɗinsa. Ita kuwa Hajara bata kai ga tashi ba wayanta ta soma ringing. Hakan ne yasa ta dakata tana ɗaukar wayan nata. Ka. Just like seconds sai ga ta ta buɗe ƙofa ta shigo, hannunta ɗaya sanye a saman wuyanta tana gyara hijab ɗinta. Idanuwanta kyam a kansa, ganin kallon da Hanif yake mata yana faman doka mata murmushi, shi yasa ita ma ta sakar masa tattausan murmushi tana ƙarisawa wurin da suke. Kallon da Hanif yake wa Amra ne ya jawo hankalin Hajara gare shi, dama ta gama wayan shi yasa ma ta katse tana bin sa da wani kallo tare da mayar da idanuwanta akan Amra. Ganin yadda suka zuba wa juna idanuwa sai da wani abu ya ɗarsu a zuciyarta, musamman yadda ta ga yana zuba mata murmushi da irin wannan kallo da sam hankali da tunaninta ya gaza ɗauka. Take ta soma jin wani iri tare da jin haushin Amra kamar ma ta make ta. Baki ta buɗe da niyyar yin magana, but sai Hanif ya riga ta yana yi wa Amra magana. Tambayar ta yake, ta gama aikin da ya bata? Ta yi saurin ɗaga masa kai fuskar ta a washe. Sai ciro wasu files guda uku yana yi mata alaman da ta matso kusa da shi. Babu musu ta zagaye ta side ɗinsa tana matsowa dab da shi, yayin da duka files ɗin yake nuna mata don ganin bayanin da yake mata. Ita kuma hakan ya ƙara sanya Hajara cikin baƙin ciki, zuciyar nan nan da nan ta soma asala saboda kishin ganin su gab da gab. Idanuwa ta zuba musu, san ma bata ji abin da suke furtawa ba, illa baƙin ciki da ya tokare mata wuya. Ji take kamar ma ta je ta shaƙo wuyan Amra ta yi jifa da ita saboda ganin yadda ta sake kusanci da Hanif sosai da yake mata bayani tana duba files a gabansa. Wanda hakan kamar za su haɗe don har numfashin junansu suke jiyowa. Dalilin da ya sa Hanif ya shiga wani yanayi kenan tare da muskuɗawa zaman shi yana mata wani kallon soyayya. Fuskansa ɗauke da wani murmushi yake dubanta da faɗin, kin gane ko? To za ki iya tafiya. Murmushi ta yi masa sai dai kan bata yi ƙoƙarin amsa masa tambayar nasa ba, sai da ta ɗan ja da baya saboda ganin kamar fuskokinsu zai haɗe don kusancinsu, wanda fuskantar da ya yi ne ya sa ta ji wani iri zuciyarta tana hautsinewa. Lokaci guda ta kasa jurewa ta ɗan ja da baya tana gyaɗa masa kanta. Smile ya yi kuma yana sake faɗin, in dai kan ba za ki iya ba, sai in ba sakatare ya yi min ko? Hannu ta ɗaga mishi tana masa bayani za ta iya. Ya fahimce ta, shi yasa ya rufe fayil ɗin ya miƙa mata ya ce, okay, ki je ki fara, idan kin gama sai ki kawo min, za mu yi maganar daga baya. Kai ta gyaɗa masa tana juyawa za ta bar wuri. Hajara da tsananin kishi ya cika ta har idanuwanta sun soma yin ja saboda jin ƙwalla na taruwa mata a idanuwa. Ko ba a faɗa mata ba ta ga soyayya a idanuwan Hanif, tabbas akwai wani abu a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wanda a zahiri abun da yake dole wanda ya gansu aka yi fahimci akwai ƙauna mai ƙarfi tsakaninsu. Da idanuwa ta bi Amra da ke ƙoƙarin ficewa a cikin ofis ɗin, bata san sanda ta daka mata tsawa da faɗin, ke zo nan. To yau bata fara zuwa ofis ɗin amma tsabagen iya har za ta zo ta ma mutane gadara. To kamun nan dai kusan wace gadara za a nan wurin, ina son ku bani aron lokacin ku da aron abun nan naku ku saurare ni dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na muku ɗan gajeren takaitaccen bayani game da YouTube, game da sunana Sadiq Namiji Wani kamar yadda kuka sani. Kuma a waɗanda suka kai shekara 7, shekaru 10, shekaru 8, shekaru 6 suna bibiya ta da tun ina jagwalgwalen littafi bana ma iya haɗa baƙaƙen, haka nake koro bayanai suke bibiya na yau da gobe suka sani ake faɗi tashi gwagwarmaya. Wasu ma Allah ya karɓi rayuwansu akan a cikin tafiya da muke yi, wasu sun daina mu'amala da mu, wasu sun gaji sun daina saurara littattafai wanda ni na karanta, wasu kuma yanzu suka fara saurara ta da dai sauransu. To dama rayuwa gaba ɗayanta 'yar gwagwarmaya ce. Yayin da muke rayuwa duka duka abubuwa ba ko da yaushe za mu tashi muna faɗa muku matsalolinmu ba, ba kuma koyaushe kamata mu rinƙa yin ƙorafi ba, mu dinga yin haƙuri da juna. To littattafai dai a da ba a biyan kuɗi gaskiya, ko ana biya ma ba su kai na yanzu ba. Kuɗi ake cirewa masu yawa a biya.
Yayin da littafi in za ka haɗa littattafai guda huɗu, guda uku, ka karanta su daban-daban a group, insha Allahu sai ka biya wajen kusan ₦60,000 a littattafan da na faɗa muku nan. To duka duka ku 'yan group ɗin mu da masoyan mu, in kun kai mutum 100 a group ɗin mu da masoyan mu, insha Allah mutum 25 za su biya kuɗi wannan watan. Kuma a cikin kwana 30 nan za ka samu wata ran bakwai, wata ran uku za ta tura ma katin a haka daban-daban. Wata sai ta yi wata 3 ta biya kuɗin wata ɗaya. Wata ga su nan dai da yawa, wasu rashin biyan kuɗin za ka gaji ka cire su sun tafi. Dama littattafai kuma suna bi, wasu suna tura musu. To ma ba wannan ba, mu koma magana akan 'yan YouTube. Ba ku san me dalilin da yasa bana posting littafi ba, ba ku san me yasa bana tura littafin Sharif ba, kuma kuna zaune kawai katsan kawai sai kuka kalli ina sanya short short video a YouTube. Waɗanda ma ba su da ta'ammali da abun da ya kawo ku YouTube, wato account ɗina kuka fara bibiya, ba na da alaƙa da short, domin ba hotuna na ba ne, ba videos ina ba ne, bidiyoyi ne na abubuwan da yake tafiya a duniya, 'yan mata ne, samari ne, malamai ne da dai sauransu. Abubuwa dai wanda yake tafiya a rayuwarmu na yau da gobe, wato short video, wanda bi irin bidiyoyi dai kawai kai tsaye da ake sanyawa a TikTok, da mai daɗi da mara daɗi, da wanda zai wa'azantar da wanda ba zai wa'azantar ba, da wanda zai amfane ki da wanda ba zai amfane ki ba, duka sai kuka tsince ni ina sanyawa. Ba wanda ya tambaye ni me yasa nake sanyawa, sai dai kalilan suke tunanin cewa saboda followers nake sanyawa ko saboda wani lalura. Akwai lokacin da channel na gaba ɗaya ta ɓata a YouTube, ba wanda zai iya dawo da ita, ko akwai? Sai dai ni ne asara ko kuma na haƙura da shi, wanda kuma a yanzu presently bana da YouTube da bani da abin da ya fi YouTube da kuma group na WhatsApp in a harkan karanta littafi ne abin da zan samu income. Babu. To kuna son ake bin ku ana roƙon ku kuɗi ne domin biyan buƙatan yau da gobe? Ai ba zai yiwu ba ko? Sannan kuma game da saka littafi a YouTube, ni a ganina in har kin saba bi na, ni bana saka littafi ƙwara ɗaya. In kin ga na saka littafi guda ɗaya, to ki ƙaddara cewar shi kaɗai nake da shi. Amma in zan yi kwana 10 ban saka littafi ba, kwana 10 gaba sai na maimaita littattafan da suka fi na wannan kwana 10. Wato in kullum guda ɗaya ake sawa ko, to insha Allahu kwana 10 da ban saka ba, a kwana 10 gaba sai na sa littafi ƙwara 30. Domin a rana wata ran ina saka littafi guda uku, guda biyu. In ka ga ban saka ba sai dai lalura, ko ta rashin lafiya, ko ta rashin daman karanta littafin, ko littafin karan kansa babu shi. Tunda sai wani lokacin akwai littafin sai ka yi kasuwansa, wani lokacin kuma sai ka samu lokacin da za ka yi. Eh, na san amsan da za ki ba da, tunda baka da lokaci kar ka karanta, ko kuma ai jinkirin yayi yawa, ko kuma me yasa ka fara karantawa ka san ba za ka gama ba. Akwai littattafan da har gobe ba mu gama ba. Akwai littattafan da kuma kamun ku tambaya ma an gama, sai dai ke ki zo ki ji. Akwai littafin da yanzu wata za ta fara ji wallahi kuma ba an daɗe da gama shi. Za ka ji ta kira ka tana tambayan ci gaban kaza. Ku ɗaura min a YouTube. Da kan ma akwai littattafan da ba sa YouTube, yanzu ake samu mu sa su a YouTube. Ni har na rasa ma ko rikitar da ni ma na rasa ma yadda zan yi magana wallahi. Amma wannan maganan ta yi yawa, ba kowa ne zai saurare ni ba. Don Allah ku rinƙa yi mana uzuri. Kuma duk lokacin da ku kalli wani abu ba daidai ba, ku rinƙa tambaya me yasa kake kaza. Yanzu ranar na ji wata tana cewa wai wannan abubuwan su Murja, abubuwan su Aisha Humaira, abubuwan 'yan fim, abubuwan waye, abubuwan zunubi. Ba za ka samu lada ba sai dai zunubi. Ai Allah kan ya riga da ya ce ga abin da ya hana, ga kuma abin da ya halasta ko? To kuma kowa ya sani da kansa ma mutum zai ma kansa hisabi. Ba hanyar da zaka bi ka ce littafi halas ne. Wallahi tallahi ni nake ina karanta Nobel, amma wallahi ba hanyar da mutum zai bi halasta littafi. Ni dai a ganina, tunda ƙarya gaba ɗayan ta haramun ne, kuma majority littattafan Nobel ƙarya ce. Don haka ku daina kawai a nemi hanyar da za a bi a ci tuwo ba Alaji. Kai dai kar ka cutar da wani, kuma wanda ya cutar da kai ka bar shi da Allah, in kaga za ka iya yafe mar ka yafe masa. Ku yi haƙuri.